Duniya ta riga ta juya, kuma fasalin ikon da muka saba gani ya dare gida biyu. Alƙalamin Digital Psychology. Idan a ce wani ya taɓa gaya muku a baya cewa za mu zo daidai wannan gaɓa ta tsakiyar shekarar 2026, inda ƙasar Iran ke jan ragamar dabarun yaƙi da iko a Gabas ta Tsakiya, lallai da za ku ce da shi ya je ya nemi maganin jinya ko rashin lafiya. To amma gaskiyar da ke firgita masu nazari ita ce, Iran ta karya duk wata farfaganda da ƙasashen Yamma suka daddale na tsoratarwa, musamman bayan ta mayar da martani da lugudan makamai masu linzami zuwa cikin haramtacciyar ƙasar Isra'ila, sakamakon katsalanda da hare-haren da aka kai wa ƙasar Lebanon. Babban abin mamakin da ya kamata ya ba kowane mai hankali tsoro shine yadda Amurka a yau ta fito fili tana zargin cewa Isra'ila tana leƙen asirin manyan shugabanninta. Wannan wani sabon abu ne na jan hankali da ke nuna cewa dangantakar da ke tsakaninsu ta fara tsagewa. Domin kowa ya sani cewa lobbyist na Isra'ila ne ke juya 'yan siyasar Amurka tun fil azal. Gwamnatin Amurka ta fara fahimtar cewa ana juya ta ne a cikin yaƙin da ba nata ba. Shi ya sa ma a yanzu kake jin muryar Donald Trump yana roƙon ƙasashen biyu da cewa, don Allah ku dakatar da wannan dambe, mu koma kan teburin tattaunawa. Alhali ba a ba shekara guda ba da Amurka ke barazanar share Iran daga doron ƙasa. Barazanar da suka saba yi tun juyin juya halin Musulunci na shekarar 1979. Wannan sauyi na bazata ba a yau ya fara ba. Tushensa ya samo asali ne tun lokacin da ƙasar Russia ta dasa wa ƙasashen Yamma iyakarsu a yaƙin Ukraine, inda Putin ya fito fili ya nuna cewa lokacin da Amurka za ta dinga kurarin mamaye kowace ƙasa da sunan kawo dimokuraɗiyya ya riga ya shuɗe. Shekaru da dama, Amurka ta halatta kisan dubban ƙananan yara da mamaye ƙasashe, tana mai bayyana hakan a matsayin tabbatar da 'yanci, yayin da duk wata ƙasa da ke kare iyakarta daga makaman nukiliya na NATO ake kiranta da laifi da ta'addanci. Dubi dabarar yaudara ta Benjamin Netanyahu tun a shekarun 1980, inda duk wani shugaban Amurka da ya hau mulki yake gaya masa cewa Iran ta kusa ƙera makamin nukiliya cikin mako 2. Dabarar da aka yi amfani da ita aka rushe Saddam Hussein a Iraq, aka kashe Gaddafi a Libya, har ma yanzu suke shirin juyawa kan ƙasashen Turkiyya da Masar. Amma babban abin farin ciki ga ɗaukakar ƙasashen da ke neman 'yanci shine, a yau Iran ta nuna cewa ba a wasa da ita. Suna tsoron karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninsu da Iran, domin sun san tana da makaman da za su iya goge musu hoton fuskarsu, saɓanin yadda suke takawa ƙasashen Falasɗin da Lebanon ɗanyen ganye. A yau, daular unipolar world ta rushe, kuma sabuwar duniya ta fito fili inda ƙasashen BRICS, Russia, China, Iran da North Korea ke jan ragamar dawo da daidaito da adalci domin amfanin kowane bil'adama. Wannan sabon tsari ya zo da hikima da balagar zance da ke nuna cewa kowace al'umma tana da ikon yin amfani da dokokinta ba tare da tsoron dabarun mulkin mallaka ko na ɓarna ba. Idan baka zama analyst ba, to za ka zama abincin farfaganda. Sayyida Khadija Hussaini Dukku.